Sunan rake ya mamaye ko'ina a duniyar jiya balle ta yau, da ilimi, kimiyya da fasaha da sarrafa abubuwa da zimmar bunƙasuwar tattalin arziki ke tafiya. Idan aka waiwaya baya, al'ummar ƙasashe masu tasowa sun jima suna noman rake tare da sarrafa ta zuwa waɗansu ababe da suke amfani da su domin jin zaƙi a bakunan da suka haɗa da maɗi da mazarƙwaila. Wannan ne ya zama dalilin nan nemi jin ta bakin ƙwararren masanin kimiyyar aikin gona, malami a kwalejin fasaha da ƙere-ƙere ta Umaru Ali Shinkafi da ke Sokoto, Malam Salihu Abubakar, wanda aka fi sani da Malam Gambo, don neman amsa waɗannan tambayoyi. Shin me ake kira rake da amfaninta ga lafiyar bil'adama? Wace gudunmawa ta kake bayarwa wajen bunƙasuwar tattalin arziki? Sai ya amsa min da cewa:
A kalmar Hausa in aka ce a rake, a rake ana nufin kara wanda ke da zaƙi. Wanda ke yana ɗauke da suga da kuma shi karen kanshi. Saboda karan da bai da zaƙi duk ba a rake ba ne. Wanda yake da Turanci ana kira ne sugar cane. In aka ce sugar, an san abin da ma'anar suga, abin da duk ke da zaƙi shi ne suga. Sannan shi kuma cane ɗin ana nufin kamar stalk, kai, shi a ma'anar wannan abun. Kaga ya zama kashi biyu. Da Hausa da kuma Turanci. To, ita dai a rake ta samo asali ne daga India.
Ƙasar India.
Ƙasar India. Wanda ke a ƙasar India lokacin kamin 16th century. Wanda ke bakin 16th century ɗin nan, to lokacin akwai ana cinikin bayi da harkokin matafiya, aka zo aka yaɗa a raken nan ta kawo America, China da Brazil, sannan har ta watsu ga duniya. To wancan lokacin a raken za ka iske an same ta a daji ne, wanda yake su manoma daman suna kan tsinci abu su yi amfani da shi, su gane cewa to abun nan shi ne suka ganin cewa ana iya amfani da shi, su cire na ƙwarai, su cire wanda ba na ƙwarai ba. To wanda na ƙwarai gare su shine wanda za su noma. To da suka zo suka kama a raken nan, suka noma a raken nan, suka gane cewa ai tana da zaƙi kuma ana iya amfani da ita ga abubuwa da yawa. Ana iya shanta, ana iya sayarwa, ana iya kiwon dabbobi, ana iya abincin dabbobi. Kuma yanzu da zamani ya zo ana iya.